Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, ina muku fatan alkhairi. Yau ma na zo muku da wani sabon sirri mai ƙarfin gaske. Wannan wani sirri ne, yanzu za mu shige shi da yardar Allah. Tunatarwa, in zuwanka wannan shine gida mai albarka wanda muke kawo sirrika daban-daban domin kana amfana, kina amfana, muna amfana mu kanmu. Ka daure ka danna mana alama na subscribing, jan nan alaman nan zai nuna maka ƙararrawa a sama, sai ka danna ta saman. Da zarar mun ɗora bidiyo zai sauka, za ka ga notification ya shigo maka, ko da baka san an ɗora ba a lokacin, sai ka je ka duba ka kalla domin kai ma ka amfana. Idan bidiyon kuma ya burge ka, sai ka yi mana liking, ka ƙara mana ƙarfin gwiwan cewa eh, lalle ka ji daɗi da wannan bidiyo da muka kawo maka shi. Sannan ka tura 'yan uwa domin su ma su amfana. Na san kana son lada. To insha Allah, a taƙaice mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Insha Allahu yanzu inda za mu fara a cikin bidiyon farko, kamar yadda kuke ganin wannan rubutun da na yi, haka mutum zai samu a rana ɗaya kuma ko kuma ba rana ɗaya ba, duk lokacin da kake so za ka iya karantawa. Ba a ƙayyade mishi kamar a ce wai yau za ka yi ba gobe ka yi ba, a'a, duk lokacin da kake so za ka iya yi. Shi yanda ake yin shi, za ka karanta wannan ayar laƙad ja'akum har zuwa ƙarshenta. Laƙad ja'akum har zuwa ƙarshen wannan ayar ita za ka karanta. Za ka karanta ta guda 313. Laƙad ja'akum har zuwa ƙarshen ayar 313. Idan ka karanta hakan, to insha Allahu duk wani aiki wanda ka saka a gaba kana neman shi, za ka same shi. Sai kuma za ka samu galaba, galaba akan duk abin da ka tunkara. Za ka samu galaba akan mutum, akan duk wani abu wanda ka tunkara, za ka samu galaba akan shi. Ko wani neman aiki kake ko kuma dai wani abun daban ba ma aiki ba, sai wani abu wanda kake nema, insha Allahu za ka same shi tare da samun galaba akan wannan abun insha Allahu. ‘Yan uwa, sai a daure a yi wannan aiki insha Allah. Wannan shine bidiyon da muka kawo muku a yau. Mujarrabun ne, mutane da dama sun yi shi kuma an dace. Malamai da dama, idan mutum almajirai sun je za su sa ansa irin wannan, to suna zuwa gurin malamansu su ansa, kuma shi za a ba su, su je su jarraba su yi. Akwai mutanen da za su je wata ƙasar, za ka ga an ɗauki irin wannan an ba su, wani kuma sai ka ga ya raina, wani sai ya raina. Idan ya raina kuma sai ka ga abin bai yi ba. In ku kana da ƙarfin ijaba, to ba wani abu wanda za ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala bai yi maka shi ba. Akwai bidiyon da za mu kawo muku nan gaba wanda ba shi da ƙarfin ijaba, za ka ji wani ya ce ya yi, ya yi, amma har yanzu shiru ne, bai ji addu'an shi ya karɓu ba. Wani ba shi da ƙarfin ijaba ne. To za mu kawo muku bidiyon wanda idan kana da ƙarfin ijaba, idan baka da ƙarfin ijaba, to in ka yi shi, to da ka yi addu'a, addu'an ka zai ansu insha Allah. Wannan shine bidiyo da muka zo muku da shi a yau. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.